ولي الصالحين ولا ظالمين، ونصلي ونسلم على من أمرنا بالصلاة والسلام عليه عموما بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الأحبة الكرام، الله وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan falala da ya mana. Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara mana a cikin falalarsa. Allah ya karɓi ibadanmu, Allah ya tausaya mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Allah ya sa mana irin waɗannan ayyuka na nagarta cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Bayin Allah, in ba ku manta ba, mun kasance tare da ku a wani juma'a kan wato halin da muke ciki ga mafita, ko kuma akwai hanyoyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta a matsayin mafita. Duk wata al'umma ta samu kanta a cikin tsanani, a cikin firgita, a cikin tsoro, a cikin yunwa, a cikin rayuwa, to lallai ga mafita. To daga ciki akwai hadisin Ali ibn Abi Talibin. Wani lokaci da mutane suka ilimi gare shi, sai yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce masa littafin Allah, domin littafin Allah a sa akwai akwai ne wanda suke bayan ku, akwai tsunaninku. Sa'an nan kyau shi alƙur'ani ba da kaskanci. Alƙur'ani mai girma shi ne wato igiyan Allah, wato mai ƙarfi. Sa'an nan kuma shi bir son ransu ba wato yi wa ƙur'ani wani canji. Sannan masu ƙur'ani ko kuma wato zagin alƙur'ani mai girma ba sa rage wa alƙur'ani komi na wajen daraja. Sa'annan kuma wato irin tattaunawa da wasu suke yi, suna rubuce-rubuce akan alƙur'ani don wato ko canja shi ko rage masa wato daraja, ba za su iya yin komi ba. Shi ne fa littafin da malamai ba sa ƙoshi a kansa. Duk wani malami za ka gani yana ƙara ci gaba wajen ilimi, yana binciken alƙur'ani, yana ƙara ci gaba, yana ƙara samun ilimi a cikin alƙur'ani. Amma babu wanda za ka ji ya ce ni yau na gama ilimin alƙur'ani. La, malamai ba sa ƙoshi da ilimin alƙur'ani mai girma. Shi ne fa littafi da ake cewa cikakken littafi, cikakken saƙo daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, babu kamansa, bi ma'ana comprehensive message. Bayin Allah masu sauraro masu karamci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara siffanta alƙur'ani da cewa shi alƙur'ani mai girma, ababen sha'awa na cikinsa da ababen mamaki da ƙur'ani yake zuwa da su ba sa ƙarewa. Domin ya tabbata har ma aljannu da suka ji alƙur'ani mai girma, wallahi sai da suka ce inna sami'ina qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi walan nushrika bi rabbina ahada. Aljannu suka ce kai, mun ji alƙur'ani mai girma, mun ji littafi wato mai ban sha'awa, mai ban mamaki, wadda kuma lallai ba za mu yi shirka ga Ubangijinmu ba, za mu yi riko da shi. Bayan Allah masu sauraro masu karamci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda yake magana da alƙur'ani shine mafi gaskiya cikin al'umma. Duk mutumin da yake da hukunci da alƙur'ani shine mafi adalci cikin al'umma. Duk mutumin da yake karanta alƙur'ani mai girma, to lalle ya fi kowa lada. Allah zai bashi lada mai girma. Duk wanda ya kira zuwa ga alƙur'ani mai girma, to Allah zai shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaici. Alƙur'ani kenan. So bayin Allah, me yasa muka kawo wannan hadisi? Saboda in mun koma cikin alƙur'ani din akwai misalai, wadda waɗannan misalan su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ishara gare su. Misali, halin da muke ciki yau ɗin nan, kowa ya sani muna cikin tsanani ga abu kaza da kaza da kaza. Ta wani ɓangaren ma ka gani manyan mutane, shugabanni ake kamawa a kashe da makamannin haka. Abun tashin hankalin yana da yawa. Wani gurin yunwa, wani gurin kisa, wani gurin gashi nan dai. To don haka kun ga mun wayi gari cikin tsanani. Don haka tabbas muna neman mafita. Dama shine malamai suke ta karantar da mu. Ga sunan muna da malamai suna ta karantar da mu menene mafita, menene mafita, menene mafita. So ɗaya daga cikin mafitan shine wannan. Don haka sai ya zamana Allah Tabaraka wa Ta'ala yana umurtan mu a cikin Suratu Hudin. Suratu Hud ita ce sura ta 11, aya ta 3.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu nemi gafaran Ubangijinmu kuma mu yi tuba zuwa gare shi. Zai gyara mana rayuwarmu, rayuwarmu za ta yi kyau. Duk abin da muke ji na tsoro zai tafi, yunwa da tsananin rayuwa zai tafi, sai rayuwarmu ta yi kyau, mu zamanto ba Allah na gari. Za mu ba da misali. Wani malami ana ce da shi Hafiz bin Jabar Ad-Dausari, a Saudiya yake. Da kansa yake ba da misali akan mimbari, yake cewa akwai wata mata da take zuwa masallacinsa kowace Juma'a tana yin bara. Idan kuma ta samu abin da za ta samu, yana isanta na sati, sake ganinta ba sai wata Juma'a. Juma'a idan ta zo ta yi bara, sai wata Juma'a. To wata Juma'a da ta zo ta yi bara ba ta samu komai ba, sai ta ce a'a, sai ta je kofan Imam kawai ta tsaya, ce ai dole a saurare ta. Imam yana fitowa ya ce, "A'a baiwar Allah, yaya, me haka, me yake gare ki?" Ta ba shi labari. Sai ya ce, "Kin taɓa gaya wa Allah damuwanki? Ke dai kina ta gaya mutane, amma kin taɓa gaya wa Allah damuwanki?" Ya ce, "To bari, gashi zan baki abin da zai ishe ki sati guda, amma koma gida, 'ya'yankin nan." Sorry, asali wannan matar ta rasa mijinta, ya bar mata 'ya'ya ƙanana waɗanda suke marayu, ba kuma abin da take yi illa dole kawai ta je ta yi bara. Ta ba shi labari, sai ce, "To ga abin da zai ishe ki na sati guda, amma ki je ki tara 'ya'yan naki, ku riƙa cewa astaghfirullah, astaghfirullah, Allah zai baki mafita." Wannan matan sai shikenan ta koma. Imam Juma'a ya kewayo, sai ya zo ya ba da sallah, ya fito waje da wuri don watakila zai ganta, sai ya ganta ba. Juma'a ya kewayo, ya zo ya ba da sallah, ya fita waje, bai ganta ba. Juma'a ya kewayo, ya sake ya yi sallah, ya fito waje, bai ganta ba. Sai ya tambayi jama'a, ya ce, "Wata mata da take zuwa tana bara Juma'a Juma'a?" Suka ce, "Mun santa." "A ina take?" "A share kaza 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 kaza." Shikenan aka ya ce, "To a shiga mota aje." Imam ya je da jama'arsa, sai ya samu kofan gida a rufe. Sai ce, "Yaya haka?" A kira makwabta. "Me yake faruwa? Ba akwai wata mata a nan ba?" "Eh, na'am." "Yaya aka yi? Ku ba mu labari." Suka ce, "Wallahi bara take yi, amma sai gashi wani mai kuɗi kawai ya zo from nowhere, daga abin nan, daga sorry, daga Riyadh, ya zo ya kawo mata abinci, ya kawo mata komai da komai, amma kuma daga ƙarshe kuma ma sai ya ɗauke ta. Kun san shi?" "Eh, mun san shi, wane ne?" Kuma ma sai a gamdakatar cewa Imam yana da nambansa kuma ya san shi. Imam ya kira shi, "Wane kaza, kana lafiya? Ya iyali? Alhamdulillah. Ga labarin wata mata a nan, amma aka ce kai ka zo ka ɗauke ta." Sai ce, "Ya Imam, labarin wannan matan akwai al'ajabi, akwai abin sha'awa, akwai abin mamaki, abin girmamawa ga wannan matar." Ya ce, "Me yake faruwa?" Sai ce, "Ya Imam, wallahi mafarki na yi, Allah ya nuna min siffan matan nan da 'ya'yanta da gidanta da komai. Ya ce kana da wadata, kana zanne a nan, matan nan da 'ya'yanta za su mutu, ka je ka taimake su. Wai sai na ce ai mafarki ba abin da baya zuwa da shi, sai na ƙyale." Ya ce, "Wallahi washe gari sai na yi mafarkin the same thing. To na dama mahaifiyata da ita nake shawara. Na ce, mahaifiyata, ga abin da na gani shekaran jiya, ga abin da na gani jiya. Mahaifiyata ta ce, me kake jira? Mu ɗebi abinci mu je. Kuma suka zo tiryam tiryam, wannan yadda ya gani haka aka bi, kuma ga gidan, kuma matan da ta fito ga ta nan ita ce. To sai ya bata duk abin da zai bata, ya ɗan yi mata bayanai masu hikima. Sai ya juya zai magana da mahaifiyarsa, sai ya ga mahaifiyarsa bata nan. A'a, ina mahaifiyata? Aka ce ai tana mota. Sai ya garzayo ya zo mota, ya ce, "Mahaifiyata, ya ki aike ya kamata ki wuce gaba." Sai ya samu tana kuka. Sai ya ce, "A baba, ya kike kuka?" Sai ta ce, "Abun mamaki, kaga wannan matan yar babban kawane ne, da mun ɗauka ta mutu, a sai tana raye." Ku duba yadda istighfari ya kawo mata, ku duba Qur'ani, ku duba istighfari ya kawo mata mafita, ta daina bara. Ga abinci aka kawo mata. Ƙarshe mahaifiyar ta ce, "Ina baka shawara ɗana, tunda da sauran mutuncinta da sauran ƙuruciyarta, aure ta." Sai ce, "Shikenan, sam'an wa ta'atan ya ummaya, ki je ki mata magana, in ta yarda shikenan." Aka shigo aka ce, "Ke daɗe, wanda ya kawo abincin nan yana son da aure." Ta ce, "Shikenan." Aka taro makwabta, aka ɗaura aure. Ya ɗauke ta ya kai ta Riyadh, ya yi mata beni, ta shiga rayuwa mai daɗi da 'ya'yanta. Dalilin mai istighfar. A sai ita ba yunwa ya dame ta ba, a sai ba fitina ta shiga ba, kamar yadda muka shiga. To mu ma mu dage da istighfari. Ahmad ibn Miskin ya rayu a Bagadaza da makamannin haka. Kai talauci ya kai masa, ya kai ya kawo, Da kuke cewa abin nan inflation na tsadan abubuwa, ya kai masa ya kawo har gidansa ya sa a kasuwa don ya samu abin da zai ci. Amma sai ya je ya fita, sai ya je ya riƙe abin nan, ya samu gurrasa guda biyu. Yana ma tunanin gurrasan nan ya za a yi ne idan ya dawo gida, sai dai watakila shi da iyalinsa su yi haƙuri su ba yara. Sai kawai ga wata mata a tsaye a gabansa. Dan Allah ka ji tsoron Allah ka taimake ni, kuma ga maraya ina goye da shi. Sai ya gama marayan ya zura wa wannan gurrasan idanu, yana ta kallon gurrasan har irin yana nyawuna fita. A'a. Sai Ahmad ibn Miskin ya ce, kai, ‘ya'yana suna jin yunwa, ga maraya, ‘ya'yana suna jin yunwa, ga maraya. A je a dawo, ya ce kai, bari ya yi sadakan, ya ba da gurrasan, ya ba da, ya kamo hanya yana dawowa yana ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kawai sai wani ya tare shi, ya ce masa, ai akwai baƙi da kai, manyan baƙi, gungun baƙi kai a gida suna jiran ka. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ni da iyali na ma ba mu da abin da za mu ci, me yasa baƙi za su zo a wannan lokacin? Shine sai ya garzayo ya zo da gudu. Da ya zo sai ya kalli wato abokin babansa ne tun shi yana yaro. Ya ce, Ahmad, ka girma, wallahi abin da ya sa ka ga ka daina gani na har sai yanzu, na karɓi bashi wajen babanka ne, sai kuma kuɗin ya salwanta, sai na ga bai kamata in zauna a wannan garin ba, sai na gudu wani gari. Shine na je kuma Allah ya min arziki. To shine sai na ɗauki daidai kuɗin da wato babanka ya bani nan, sai nake ta juyawa waɗannan dabbobi da wannan arzikin da wannan da wannan kuɗin duka na mahaifinka ne. Kaga kenan zai ga to mahaifinsa ɗin kuma ya rasu, kaga shine ya gada, sai gashi nan ya fi kowa dukiya. Dalilin me? Dalilin komawa ga Allah da kuma istighfari da tasbihi. So bayin Allah, mu tsarkaka Ubangiji tabaraka wa ta'ala, mu girmama shi, mu nemi gafararsa. Allah Tabaraka wa ta'ala zai yafe mana zunubanmu da muka yi, sa'annan kuma zai karrama mu, sa'annan kuma zai yaye mana wannan musiba. Allah yaye mana wannan musiba. Allah, ba mu iya ba, kai ne ka iya. Allah, kai ne mai badawa. Allah, kai ne mai yafewa. Allah, kai ne mai shiryarwa. Allah, kai ne mai fidda mutane cikin kunci. Allah, ga munan Najeriya, musamman ma arewa, muna cikin rigima. Ya Allah, ka fidda mu. Allah, ka kawo mana sauƙi. Allah, ka kawo mana mafita. Allah, ka canza mana rayuwa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ka sa mu cikin mutanen kirki. اللهم أعز الدين وانصر ملوك المسلمين، واكتب السلامة والعافية علينا وعلى الحجاج والغزاة والمسافرين. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، ووفقنا لطاعتك وجنبنا العصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. اللهم إنا نسألك بمعاقد العز من عرشك، ومنتهى الرحمة من كتابك، واسمك الأعظم وجدك الأعلى وكلماتك التامة، أن تقضي لنا حوائجنا كلها، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا إلى أقل من ذلك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.